Baba Suda, Sarkin Labari.
Karambanin akuya mai sa ta tadda kura har raminta, wani zaƙaƙurin ɓarawo mai ƙarfin hali ya je har ofishin 'yan sanda ya sace wayar ogansu a kan kanta a nan nan Sharaɗa.
Eh, haka ne wallahi.
To an dai tambaye shi ya ce ba shi ya ɗauka ba, hannunsa ne ya ɗauka.
Eh wallahi, wallahi shi ne ɗauka.
To za dai mu ji ya suka yi da shi ɗin, ko da dai shi kuma wani da ya je kantin furobishin ya sai kayan gayu ƙwalam da maƙwalashe, tun agun ya fara ci yana cika baki kamar ragowar yunwa.
Sunana Abubakar Sani.
To da aka tambaye shi ya faɗi gaskiya, wai fake alert ya yi wa mai kantin, shi yasa yake sauri ya cinye kayan tun kafin a farke masa laya a gane damfara ya yi.
Sai ka ajiye wani mai shago na 50,000.
To ko shi ma da ya faɗi gaskiyar ya aka yi da shi? Ita kuwa wata ta yi dagiya da tirjiya ta tsayuwar daka, idan bikinta ya zo ɗaurin aure na zamani ɗan yayi za a yi mata irin na masallacin yan gayu, liman na mumbari da lasibika.
Gaskiya gwanda a ɗaura a masallaci sai ya fi.
To shi na gargajiyar made in daɗin samfurin jama'a a tsaya cak ai shiru aka waita, maroƙi zai faɗi saƙon ɗaurin auren fa.
To abin da aka ce a sanar muku jama'a, ango Ibrahim ya biya sadaki 100,000, ya biya da ƙadan.
To shin me ya faru ne akan waɗannan abubuwa guda biyu? Kuɗan jira mu kaɗan, yanzu za mu dawo. Mai sauraro, assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin. Gabanin mu nutsa cikin shirin, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar malaman makarantun firamare ta jihar Kano ta Boys Concerned Teachers Forum ta buƙaci mambobinta da su yi watsi da wata sanarwa da ta ɓulla daga ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT na cewar bata san da wata ƙungiya ta muryar malaman a nan Kano ba. To a nan kuma rundunar tsaro mai yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da kuma daƙile shaye-shayen kayan maye ta Anti-Phone Snatching ta buƙaci al'umma da su ƙara baiwa dukkanin jami'an tsaro haɗin kan da ya dace domin ganin an kawo ƙarshen miyagun ayyuka a sassan jihar nan.
To yanzu kuma sai jakada Adam Abubakar Indallahi da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun ‘yanci da rabon wani wawasan abinci a lokacin walimar ɗaurin aure.
Kamisu Balabi Kamis ya ce akwai son kai haɗama wanda su suke ɗawainiya da mutanen ƙasar mu. Aliyu Ibrahim Dan Hassan cewa Allah sarki talaka bawan Allah. Shi ma Muhammad Gali Musa cewa duk masu madafan iko ne suka jefa al'umma cikin wannan hali na tsadar rayuwa. To mu je mana ga ra'ayin Habiba Haruna Adam Getso inda ta ce ha ha ha, yunwa ce kawai Baba Suda. Princess Nana ta ce ai kawai rashin zuciya ne. Salima Shehu ta Annabi cewa ce wallahi yunwa ce ba komai ba, matasa kowa zuciyarsa ta yi murfi. Mu gargare mana ga ra'ayin Maryam Ɗanliti a inda ta ce shi fa abincin taro akwai shi da farin jini wallahi.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun ɗaurin aure ne irin na zamani ɗan yayi wanda ake a masallaci idan an idar da sallah. Liman na mumbari da lasibika da ɗan guntun goro ko dabino ko ‘yar alewa da ɗan biskit, wani ma babu ko ɗaya. Walin amarya da wakilin ango su yi siga a ba da sadaki a zahiri ko a tura a waya. Jama'a su yi shaida, a yi addu'a a tashi, wasu sun fi son irinsa.
Gaskiya na fi son na masallaci saboda ya fi albarka ma dai.
Gaskiya gwanda a ɗaura a masallaci sai ya fi.
To akwai kuma ɗan gargajiya irin na da na ƙofar gidansa amarya da za a shimfiɗa tabarmi ‘yan uwa da abokan arziki dangi tun daga kakanni kowa ya cika sai ma an fara ci da sha an yi hani'am. Sannan ga malaman gari daban-daban duk su ma an gayyato su sun taru kowa sai ya yi addu'a, sai maroƙi ya ƙwalla shela.
To abin da aka ce a sanar muku jama'a, ango Ibrahim ya biya sadaki 100,000. Allah ya tahi riƙon amaryar, Allah ba ta ikon cin sadakinta.
To wata uwar amarya dai ta ce sanda ta aurar da ‘yarta kan irin wannan tsari sai da ta hawayen farin ciki.
Hawaye nake saboda tsabar farin ciki da annashuwa, saboda na ga ni na haɗa wannan taron da mahaifinta.
To duk da dai abin da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa, amma dai jakadiyar Amina Ahmad Tijjani ta samo wasu ‘yan matan da suke son irin wannan ɗaurin auren.
Gaskiya na fi son ɗaurin aure a ƙofar gida da kakanni da uwaye kowa ya zo.
Gaskiya a ƙofar gida ya fi.
Ni ko a ina, ko a masallaci ko a gida aka yi shi, duk ba matsala.
To labarin dai shine jigon rahotannin namu a yau wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda aka yi muhawara a kai.
Safiyanu Mustapha Gaya kace yawancin hakan saboda rashin wadataccen waje da za a ɗaura auren ne yake jawowa, sannan kuma masallaci ya fi sauƙin kwatance. Imran Musa Jahun kace gaskiya komai na aladun ba ya fi daɗi tare da rashin shan wahala, amma yanzu sakamakon canji na rayuwa komai lissafi ake yi kafin aiwatarwa. Abu Abdullah Yakubu Sharaɗa da dariya ya buɗe ya ce ai Baba Suda duka ne ya haɗu da zamani da kuma talaucin siyasa. Yayin da Abdullahi Wali Zawa ciki ya cire cafke ya ce wallahi haka yake, komai yana canjawa. A shekarun baya fa a ƙofar gida ake ɗaurin aure, za ga ana fito da kaɓaki kaɓaki na abinci, amma yanzu sai dai a baka take away saboda tsabar ruwa. Maryam Ɗanliti ta ce gaskiyar magana zamani ne ya zo da haka, kuma da yawa wasu daga cikin su ba su bar wannan ɗabi'ar ba, don ko ni a gidanmu har yanzu ana yi. Dahiru ɗan Jufaki Abban Hanif ga saƙonka, ga saƙon kuma Hauwa Muhammad da Muhammad Salisu Abdullahi da Karima Hafiza, amma dai lokaci ba zai bari mu ɗauka ba. Gare ka sauran ɗinki.
Za kuma mu je masallacin na Juma'a inda ake ɗaurin auren na zamani, amma dai huɗubar Juma'a za mu je mu ɗauko daga na'ibin limamin na biyu na Masjidil Quba, Malam Abubakar Ibrahim Tofa, wadda ta mai da hankali akan kuna ina matasa 'yan kallon ta maular Turawa, har kuna zumuɗi an fara sabon sizin wai kakar wasa ta bana za ta zafi.
Wanda abin da ya sa muka wannan huɗu ba ganin yadda mutane da yawa, musamman 'yan uwa matasa, wasu da sunan wasanni harkar kallon bal ba sa kulawa da yin sallah akan lokacinta ko kuma ma zuwa neman ilimin ita sallah din. Sallah ta kasance wajiba akan muminai wadda ke kuma mai lokuta ƙayyadaddu.
To Allah Ubangiji ya sa an faɗaka, za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. To a nan kuma karambanin akuya mai sa ta tadda kura har raminta ne wani zaƙaƙurin ɓarawo mai ƙarfin hali ya je har ofishin ‘yan sanda ya sace wayar ogansu na kankanta a nan nan Sharaɗa. Kuma da aka tambaye shi sai ya ce ba fashi ya ɗauki wayar ba, hannunsa ne ya ɗauka. Shi ya sa ma da aka yi hakan, shi ma sai aka tambaye shi to tun da dai ba shi ya ɗauka ba hannunsa ne ya ɗauka, ya faɗa da kansa me ya kamata a yi masa.
Ai ga dole za a hukunta, na sani dole ne.
Rahotanni sun nuna cewa ka yi bayanin cewa kuskure aka samu hannunka ne ya ɗauki wayar.
Eh, haka ne wallahi.
Hannun naka ne ya ɗauka ko me ya ɗauka?
Eh wallahi shi ne ɗauka.
To ba su bar shi ɗin ba dai don sun kai shi kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizba, ya kuma amsa da kansa ya saci wayar, don haka kotun ta yanke mar hukuncin ɗaurin watanni 6 ko zaɓin tara ta ₦30,000. Ala kyauta.
Amma dai shi kuma wani da ya je kantin furobishin ya sai kayan ‘yan gayu ƙwalam da maƙwalashe, tun agun ya fara ci yana cika baki kamar ragowar yunwa. Kuma da aka tambaye shi sai ya faɗi gaskiya, fake alert ya yi wa mai kantin, shi yasa yake sauri ya cinye kayan tun kafin a farke masa laya. Sai ga shi bai cinye ɗin ba, su kwamandan bijilante na unguwa uku ‘yan awaki Adamu Abubakar fiya-fiya sun kama shi, kuma suna ta yi masa tambaya, ya cika baki yana ta ba da amsa.
Sunana Abubakar Sani.
Me ka aikata tsakaninka da Allah?
Sai ka ajiye wani mai shago na 50,000.
Sau nawa ka
Tsakanina da Allah sau biyu na aikata ne.
Matakin da za mu ɗauka yanzu wannan za mu miƙa shi ga hukumar 'yan sanda.
To Allah Ubangiji ya shirya ya kuma kiyaye gaba, amin.
A duk wayewar gari, hada-hada na ninkawa kuma mu'amalar kuɗi na ƙara yawaita, amma samun tabbas da biyan buƙata kan zama ƙalubale.
Haba, ya za a yi a ce kuɗin nan ba su tafi ba? Sake gwadawa.
Ga Zain POS ya zo da mafita amintacciya, sahihin sauƙi a duk al'amuran aikawa da cire kuɗi ko saye da sayarwa cikin kiftawar ido da kwanciyar hankali, ko da naira ɗaya ce tak. Zain POS fasaha ce daga Beta Stack, kamfanin 'yan ƙasa domin gina 'yan ƙasa, da manufar ƙarfafa ƙananan 'yan kasuwa ta yadda za su kauce wa takaici, fargaba da asara ɗungurungum a kowace gaba. Shi yasa Zain POS ya ɗara sauran rahusa a kowane ma'auni, ba caji, ba tsauri, ba lauje cikin naɗi. Zain POS, sabon abin dogaro mai inganta dogaro da kai. Ku tuntuɓe mu yanzu a ginin sabuwar kasuwar Civic Center, Block 5B, shago mai lamba 2, ko a kira 08122002290 da 08065304410, ko a duba shafin www.zainpos.ng. Zain POS, ba jira ba jimami.
Yaro ya yi sana'a domin.
Wayyo haƙorina!
Lafiya, Alhaji?
Tsakuwa na tauna, gashi har ta kashe min haƙori, shinkafa a caɓe.
Kai ka siyo ta kuma kai ka ce min daga buhu sai tukunya.
Aiko da sake, domin kamfanin AA Rana Rice Mill sun tanadar mana lafiyayya kuma shahararriyar shinkafa mai taken Rana Rice, domin ita ce cikakkiyar shinkafa daga buhu sai tukunya.
Shinkafar Rana Rice babu ruwa-ruwa, babu caɓewa, domin injinan gyara da tankaɗen rairayar buntu kukus, ballantana tsakuwa ba su da na biyu.
Na'urar da ke tarairayar retar rangwadar wannan shinkafa, hatta tsayinta sai ya auna, ga zunzurutun iya tatar tatacciyar shinkafar Rana Rice, hatta kalarta sai ta tace, ta ware fara ta ware ja.
A ɓangaren farashi kuwa, kana siya kana son barka.
Ga masu buƙatar siyan ɗaiɗai ko sari, AA Rana Rice Mill na nan a ƙaramar hukumar Dawakin Kudin jihar Kano, ko a manyan shaguna da ƙanana na kasuwannin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Ko a tuntuɓe mu a kan lambobin waya kamar haka: 08161121632 ko 08087888861.
Ba shakka Rana Rice ba ta da na biyu.
Ina jinki.
Kuɗin gina gida sun kammalu, saura kuma cikar burina in kanna a dan ƙareren gidan da na daɗe ina mafarki.
Aiko mafarkinki zai tabbata a hannun katafaren kamfanin Gamji Climax Nigeria Limited, inda aka yi tanadin ƙwararrun architectures da injiniyoyi waɗanda suke fitar da zayyana kowane irin gini da kuma ɓangaren masana rangada ginin kansa. Ki gan shi a tsaye tar, bayan kuma an kammala akwai ɓangaren masu ƙawata gida, shaguna, ma'aikatu da sauransu, wato interior design, ga kuma ɓangaren gina gidaje, wato real estate, inda mutum zai iya zuba jari don samun gwaggwaɓar riba.
Lalle mafarki na na tamfasa gida na alfarma zai tabbata a katafaren kamfanin Gamji.
Kwarai kuwa, domin a yanzu ba su ne kan gaba wajen zayyanawa da ginin gidaje, manyan plazas, hotels, masana'antu, asibitoci, makarantu, ofisoshi da wasu ayyuka na tituna. Ke da kowane irin gini kake buƙata.
An fa gama, a ina kamfanin suke ne?
Kamfanin Gamji Climax Nigeria Limited na nan a BO8 STMY Plaza da ke tudun Yola C kan titin Rafin Ɗan Nana, ƙaramar hukumar Gwale a nan Kanon Dabo, ko kawai ki kira 07011116080.
Godiya da wannan babban albishir.
Gamji Climax Nigeria Limited, injiniyoyin gini da tabbatar da inganci.
To kafin mu karkare, ga wata dama ta musamman ga al'ummar jihar Kano, ku taho Halifas Global Resources and Double Plus yau gasa cikin garin Kano. Ku zo da buƙatunku wanda likita ya tabbatar mu duba kwa kyauta babu ko sisin kwabo. Halifas Global Resources and Double Plus fitaccen kamfani ne wanda ya zarra da kayan aiki irin na zamani. Waɗanda za su rabauta da wannan gwajin sun haɗar da masu ciwon siga da hawan jini da dai sauransu. Halifas Global Resources tare da haɗin gwiwar kamfanin Double Plus sun ce ku zo da gwajin da aka yi muku a asibiti su ɗora ku kan na'ura irin ta zamani don ƙona cutar ba tare da sun baka magani ba, tare da Hajiya Halima Sadiya Abdulsalam. Za a yi wannan katafaren duba marasa lafiyar ne a ranar Asabar ɗinnan da kuma Lahadi 23 da kuma 24 ga wannan watan da muke ciki a cibiyar 'yan jaridu da ke Fam Santa cikin birnin Kano. Domin ƙarin bayani sai a kira lambar waya 08134660138. Wannan dama ce ga kowa da kowa kyauta. Madalla da Halifas Global Resources and Double Plus. Husna Suleiman Ɗanladi ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi.